Idan muka kalli a mawaƙan gwagwarmaya, za ka samu yana sa da Shafi'u Kazaure, su ma sun sadaukar a wannan rana. Idan muka kalli ɓangaren 'yan Isma, akwai sai Dr. Mustapha, shi ma ya sadauka a wannan rana. Idan muka kalli 'yan Academic Forum, akwai Malam Baro. Wannan duk ina faɗan samfur samfur ne wanda suke abin koyi a wannan tafarkin nan. Haka ne idan muka kalli matasan gwagwarmaya, akwai Shahid Hafiz Dauda. Allah ta'ala ya girmama ladansu gaba ɗaya. To, da irin wannan kalmomin nawa, a na ɗan yi makaddima ne makasudin taron mu na wannan rana ɗin.
Ya wadda wani mutum da ake ce masa wai General Buhari. In muka ce masa Jazzar Buhari, muka cire General, ya fi dacewa da shi. Ka san sarkin kwata, ba zan ce sarkin bawa ba, sarkin bawa ba kullum yake yanka ba, sarauta yake, amma sarkin kwata bai san komai ba sai kisan kai. To Buhari sarkin kwata ne, jazzar ne. Wannan jazzari ya zo ya aiwatar da mugun tanadi da mugun hikimi don neman cimma muguwar manufa a kan ikon da yake ganin kamar yana da shi. Abin da ya faru a birnin Zaria yau shekara 10 na ƙoƙarin ganin kawo ƙarshen harkar musulunci da jagoran da Allah sai Ibrahim Zakzaky, wanda ita wannan tunani ne wanda mafarki ma ya fi shi gaskiya. Ƙarya ce wanda ko gizo sai dai ya tsara mata, don ba a ganin ƙarshen addini. Mata su tun mutane suna musawa har sun gaskata, sun karɓa, sun yarda haka yake, kuma suna tausayawa. To kaga kenan, ashe kenan ba da tarihi ba shi ba ne, illa iyaka dole mu tsuntsunto wasu abubuwa masu muhimmanci mu ambata, kuma sai zama maganar mu mafi yawa akan darussan da ke ciki. Na farko, abin da aka yi a wannan rana ya isa ya zama abin takaicin da duk duniya za ta alhini da shi ba tare da la'akari da kowanne irin mahanga ba. Saboda a awa ƙasa da 48 aka shahadantar da mutane sama da 1000, aka jikata wasu sama da 1000, aka jefa miliyoyi cikin damuwar da ba su san halin da suke ciki ba. Wani abu da Buhari ya yi sai ya zama duk wani zalunci na duk duniya tun da aka shimfiɗa ƙasa da sauko da Adam har zuwa ran da Buhari ya abin da ya to ba a ga makamancin abin da Buhari ya yi ba. Wala Allah wani zai ga abin da girma, na san wasu sun dinga musanta irin wannan kuna faɗa. Amma wannan shine gaskiya hakika, saboda duk abin da ka tuna mu'minai wanda ta yi tambari a duniya ita ce waƙi'an Karbala. To ko a waƙi'an Karbala sanannen abu ne, an yi kisa na rashin tausayi, kisa na ƙare dangi, amma akwai abin da ba a yi ba. Na'am, an kashe yara, an kashe mata, amma ba a ƙone ɗan adam da rai ba. Duk lalacewa irin ta Shimru bin Ziljaushin, Allah ya la'ance shi, da aka je za a sa wuta a hemar mata, da ya san fasiki bai iya koyo bai fasikanci, da kansa ya zo ya dinga ruga ma sojojinsu a sha cewa ina ruwansu da mata. Amma Buhari la'anatullahi alai, shi a nasa tunanin ba mace, ba namiji, ba yaro, ba babba. Wanda a ka'idar yaƙi ta duniya, in ana yaƙi, na ce yaƙi, shi abin da Buhari ya kisan kai ne. To ko a ka'idar yaƙi ta duniya, mai makami da mai makami, don aka ja daga ba a kashe ƙaramin yaro, ba a kashe tsoho. Kun san waye tsoho? Wanda ya fi shekara 70, wannan shine tsoho a fiƙihun musulunci, shine tsoho a fiƙihun ƙasa. Kun san abu na ce muku a fiƙihun ƙasa? A fiƙihun ƙasa, in ma'aikaci ya yi ritaya ɗan shekara 60, suna ƙiyasta shi cewa nan da shekara 10 zai mutu, za a yi ta biyan sa fansho. In bai mutu ba, kawai ya samu alfarma ne, zai ci gaba, amma 10 suke kiyasta masa. To yanzu waye dattijo kenan a fiƙihun ƙasa? Ɗan 70, kuma haka yake a fiƙihun musulunci. So haka tsoho ba a kashe shi. Amma a waƙiyan Buhari An kashe jariri, bal an kashe ɗa a cikin uwarsa ba a haife shi ba. An kashe tsoho, an kashe mace, an sama muminai wuta suna raye. Ko a waƙi'an Karbala, bayan waƙi'ar an bar gawawwakin a filin Karbala, muminai sun ɗebi bayan Allah su yi musu sallah, inda sai Imam Zainal Abidin ya dawo ya yi sutura da min da wake cewa sutura ga gawan mahaifinsa a Imam Musa alaihi salatu wassalam. Amma a waƙen Buhari, dan su ɓoye Lebanon, sun ɗebe gawakin, sun yi abin da ake masu grave, wanda ba yi wannan a Karbala ba. Saboda irin duk wani mataki da ke tunani, komai kake gani an yi a wata waƙiya, to an yi shi a Karbala, an yi shi a waƙiyan Zaria. Sannan wani abu da aka yi mai ciwo shine a Karbala ma, bayan an kashe wanda aka kashe, to hemomin ma an ba su an tafi ne. Har sai da Zainab ranar 11 ta dinga bi cikin hema da cikin yayi dan ta ɗebo ƙananan yara da mata da suka fake a cikin lango. Amma mu har gidan jagora an baje, an rushe ƙasar, an ɗebe. Wani irin dabbanci ne wannan? Har kabarin mahaifiyarsa da makabarin shaidai an je an rusa, an je an rusa Husainiya, an rusa kuma. Ba a taɓa ganin irin wannan a tarihin musulunci an yi shi ba. Sama da wannan, abin da ya to in an kashe rayuka, mu a wurinmu ba asara ba ce. Muna da tabbaci, mu muna alfahari da jinin wannan shahidai din, kuma na tabbatar sun fi mu alfahari su a cikin kansu. Ko ba kuma Allah ta'ala wanda ya ƙoƙarin kashe tarihi ya fi kisan ɗan adam. Daga cikin abin da zai mana ciwo shine Alƙur'ani wanda jagoran Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky ya rubuta da hannunsa, wanda dukan man za mu ji kishirwa, mu ji shauƙin mu ga rubutun nan na wannan bawan Allah ya wanzu a cikin ma'azzaluman sun ƙone shi a wannan abu. Wannan kisan tarihi ne. Sun kasatoci da abubuwa da malam da kansa ya ringa rikodin yana ajiye su, sun destroying ɗinsu. Wannan kisan ya fi kisan ɗan adam, kuma ba za mu manta wannan ba, yana ci mana zuciya. Kuma wannan waƙiya ba a bar mantawa ba ce. Dama batun a manta ma bai taso ba gaskiya. Ko ƙwaƙwalwa ta samu hauka, to akwai abin da ba ta manta shi. Na farko, bari mu fara da su azzalumai. Kun ci ƙasa kun faɗi. Buhari manufarsa shine share jagora da harkar nan. An share mu? Bala ya faɗa muku duk ƙoƙarin amfani da ƙarfi zai ƙara tabbata harkar nan ne. Ya ƙara ko bai ƙara ba? Da wai sai suke cewa wai jagoran Shi'a a Najeriya. Ba ku ga yanzu tabbar duniya ce take zuwa gare shi ba? Yanzu a gidansa ƙasa da ƙasa ake zuwa a yi bai'a. Inda da can ba a san Malam Zakzaky ba ko da suna, yanzu sunansa, hotonsa, wilayarsa ta kai gurin. Sauraka burin Buhari bai ci ba. Na'am, ya yi kisan kai tun da shi mugu ne. In mugunta aiki ce ya iya kuma ya yi, amma buri bai cika ba. Yana so ya daina ganin jagora a doron ƙasa. Yanzu jagora yana nan ko baya nan? Ina Buhari? Wannan ya tabbatar mana da maganar jagora cewa zan gudu zan wani kuma zan ga gawar Buhari. Ya tabbata ko bai tabbata ba? To akwai abin da malam ya sake faɗa, tun da wannan ya tabbata, wancan sai ya tabbata, cewa addini zai tabbata a wannan nahiya. Saboda duk zaluncin azzalumi bai isa ya hana addini tabbata. Addinin zai tabbata. Kuma yau Buhari yana ina? Ko sai yana azabar Allah. Saboda abin da yake so bai cin masa ba. Ya riga ya mutu da baƙin jinin al'umma. Duniya yanzu ta ga wato kwance ya bayyana mata ƙaruwa a ɓangarori biyu. Fa minhum shaqiyyun wa sa'idun. Da matsiyaci da ɗan ƙwarai. Malam Zakzaky ya tabbata daga wanda Allah ta'ala yake cewa inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Lallai Buhari ya tabbata cikin wanda Allah ta'ala yake cewa innahu kana minal mufsidin. Shikenan su a da sun karu, mufsidin sun karu. Wannan kuma tarihi zai ci gaba da wannan.
Ka canja tarihin duniyar nan, don ko ba komai yanzu za a ringa tuna waƙen ka kamar yadda ake tuna waƙen Karbala har a naɗe ƙasa. Kuma yanzu tarihin musulunci a duniya da tarihin ɗan adamtaka na Najeriya ba zai cika ba sai an shigar da waƙen nan. Ko bayan shekara 1000 muminai su ga sima Allama sai Zakzaki salati su tsine maka albarka. Wannan ya riga ya zama musattar a kwakwale da kuma kundin tarihi wanda Allah ta'ala ya ajiye. Wannan ya isa misali ga shi Buhari da irin su Buratai waɗanda yanzu zama tarihi, labarin su ma ya buya, da irin su ‘yan Rufai wanda suka ringa neman mafaka a cikin ruwan suka rasa, da bakin ciki ya ishe su, da su Gandujan Kano wanda ya kashe ya fara cewa su suka sa a yi, yanzu ya zama tarihi a gwamnatin Kano, ya zama abun labari sai dai a ce da a yi. Saboda haka wannan ya ishe su a zalimai sun cewa ba za su iya kau da wannan harka ba. A lokaci guda dole mu fahimci cewa mu a wurinmu wannan waƙi'a a daga cikin darussan da ta bamu ta ƙara nuna mana cewa wannan addini ɗin zai tabbata ba makawa, domin wannan taron da muke shaida ne akan haka. Abin da aka so a share mu an sha bayan waƙiya kaɗan titunan Kano in muna muzahara mutum 10 zuwa 15 ana farauta. To yanzu kuma ba wannan nan ko ya za a kai ga inda ake kai. Sannan kar ku manta kisa da kuka yi, kamar yadda yanzu Malam Isba ya ambata wasu gwarazan da kuka harbe, to ba zan maimaita ba, amma bari ba ku misalai kaɗan. Yanzu misali da kuka kashe Sayyid Ahmad kafin waƙiya nan a waƙiyan Kudus, ba a samu Ahmadodi ba? Matasa nawa ne suke cewa kulluna Ahmad, kulluna Ahmad, kulluna Ahmad? Duk wanda ka ji ya amsa wannan ya ba da jinin fansar Sayyid Ahmad. Kuma da kuka kashe Ahmad, yanzu ba ga firka firka tana fita ba? Yanzu Ahmad nawa muka samu, Hamman nawa, Haidar nawa? Dan ku jahilai ne, hadisi ya nuna in kun kashe mumini ɗaya jinin sa ya zuba, gomomi za su tashi a gurbinsa. Ba su tashi ba? Wannan ya gwada muku cewa in dai da kisa ne to za ku ƙara mu ne ba ƙarar ba. Kuma ku sani tabbata hakika waɗannan matasa da waɗannan wato ainihin dattijan ma da waɗannan su ne ƙarshen mugun mulkin. Saboda kisa baya magani, baya magani a wurin ku ba zai ba. Saka yanzu kun yi abin da kuka yi, kun karkashe mutane. To kuma wani abu na gaba shine shi azzalumi manufar Buhari da makamantansa a wannan shine ko ba komai su share, su mantar, su tsorata waɗansu kar su zo inda muke. Tambaya, daga shekara 10 da aka yi waƙi'a zuwa yau, ba waɗanda suka fahimci haka wanda ba sa tare da mu? To sun tsorata kenan? An ƙara musu ƙarfin gwiwa. Mutane suna da hankali. Kuma makirci ne irin nasu don su ga cewa sun share mu, wannan ba zai faru ba. Inda maraja'ai suke bubbuga sama da biredi a kan teburin mai shayi, amma ana bin sa ana sumbantar a bayansa don neman albarka. Kai kuma ɗanwa, a lokacin da duniya take wannan cafar, kai kuma kana ƙoƙarin ka bai. Kuma wannan da suka yi mana gara da sunan su ne 'yan Shi'a na sosai ko mabiya da sai ga shi yanzu duk wannan garan nasu bai ba su matsayi gurin azzalumai ba, ba za su taɓa yarda da ku ba. Kai ban sai ga shi suna ta application, suna ta applying, wani ma suna so a karɓe su, su ma malamai ne, su ma 'yan ƙasa ne, su ma menene, amma ana rejecting application ɗin. Har yanzu sun ga samun karɓuwa. Innal izzata lillahi jami'a. So haka in kana neman izza ka dawo ga Malam Zakzaky. Sannan an fito da makida yanzu, ina so in ja hankalin al'umma kansa shi ma, cewa wai da Hausa da Fulani mabambanta ne ko ma'abota rikici ne da juna. Wannan ma wata makida ce ta ƙoƙarin kunna rikici a tsakanin al'ummar ƙasar nan don makiya su hauro su sace dukiyoyin da ke ƙarƙashin ƙafafuwan. Ba mu yadda ba da wannan makircin, Mu da Hausawa da Fulani abu ɗaya ne, iyaye ɗaya muke, kuma ba mu jin muna da wani bambanci. Saboda wani abu shine, ko a gidajen waɗanda ma suka yarda da su na sarakuna da rana cewa gidan sarki kaza na Hausawa, sarki kaza na Fulani, a gidan uwa ɗaya. To yaushe muka samu bambanci? Ina faɗin wannan ne ko ba komai dan al'ummar gari su fahimta, kar mu yadda a haɗa mu faɗa, domin su waɗannan azzaluman suna so su haɗa mu faɗa, sai su sa mu shagalti da kanmu, sai su bi mu su ta sace arzikinmu. Amerika ta yi asarar wurin satar zinarori da aka tasar da shi a Najeriya. Yanzu shi take so ta haɗa mu faɗa, ta dinga sace dukiyoyin mu tana tafiya da su. Yanzu an zo an ce ana kashewa Kiristoci a arewacin Najeriya, kuma Amerika za ta shigo don ta ba su kariya. Haba Mr. Trump, abin da ba sai kika wai kifi yana ganin ka mai jar koma. Ai inda Trump yana da hankali, da zai fahimci cewa idan yana so ya magance wai matsalar ana kashe Kirista a Amerika, Kirista nawa ake kashewa, ya fara da can ma. A san da wannan maganar, sannan adalcin musulunci ya shimfiɗu ba yaudara. In an haɗa hannu an kau da zalunci, adalcin musulunci ne zai shimfiɗu. Musulunci za a yi, amma Kiristoci, kwantar da hankalinku, shi musulunci addinin adalci ne da yake ba wa kowa haƙƙi, har wanda ba musulmi ba. Babu wani addini a duniya da yake da 'yanci wanda yake bai kowa 'yanci irin addinin musulunci, da wanda yake musulmi da wanda ba shi ba, ƙarƙashin inuwar musulunci yana da cikakken 'yanci wanda yake daidai da hankali da shari'a. Saboda kar ku tsoron komai, Allah ya haɗa mu da ku abokan zama, za mu zauna tare. Allah ta'ala ya yi maka na adan mu san juna, ya sanya mu qaba'ila shu'uba wa qaba'ila lita'arafu. Zalimi nasararsa shine ya ribace mu ya raba mu. An muka karɓi wannan tallan nasu, to shikenan mun yi masa sama da rabin aikin da yake so yi mu da kanmu. Amma an mun ƙi karɓa, dole ya fice a wuce. Saboda muna ƙara jaddadawa cewa mu wannan taro na da kuka gani taro ne na sallamawa da sadaukarwa akan abin da ya faru a birnin Zaria, kuma kowa ka ga a nan shirye yake da irin abin da ya faru a can ya faru da shi. Saboda ba wanda yake da bai san me yake yi ba. Kuma muna ƙara jaddada bai'ar ya zuwa ga wannan jagora namu, Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, don ku ji da ƙarfi kusan cewa muna nan tare da Malam Zakzaky, muna cewa labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky. Dukkan muna zai zalunci da azzalumai. Allah ta'ala ya mana maganin wannan miyagun makiya da ke ƙoƙarin ya mutsa wannan ƙasa ta mu. Allah ta'ala ya amfani da wajen daidaita ƙasar nan, wanda tabbas Malam Zakzaky kaɗai ne maslahar wannan ƙasa, kuma shine mai ƴan tota, shine wanda zai zama wato ainihin mafitar na hannunsa. Haka muna tare da shi, muna fata Allah ya amfani da mu wajen tabbatar da haka. In kai shahada a haka, Allah ya amfani da kai. Idan ka tafi ana tafiya ka samu kuduri kai wa fati, Allah ya amfani da kai. In aka kai ƙarshe nan ma Allah ya amfani da kai. Ko me ya uku ya faru, kana cikin wanda Allah ya amfani da su. Muna fata Allah ya amfani da wajen kare zalunci da azzalumai. Allah ya kare mana jagora, ya kara mana lafiya, kariya da cikar buri. Allah ya amfani da wajen tabbatar da haka. Allah ta'ala ba mu kariya daga sharrin makiya, ya nuna mana da ba abin da za ya ƙasar da sace qala Allah qala Rasulullah, muga tutar la ilaha illallah tana bin filawa. Wa sallallahu ala.